Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Ta zama haja kashi na 5. Bayan kwanaki 2, Alhaji Saminu sake dawowa yayi. Yaro ya aika yayi sallama da Zaliha kamar yadda aka saba. Kai tsaye Umma ta leƙo ta ce, "Shigo mana Alhaji, ai ka zama ɗan gida." Shigar yayi, Zaliha na zaune a falo. Ya durƙusa ya fara gaida Umma, sannan ya zauna bisa kujera. "Sannu da zuwa, ina yini?" Zaliha ta faɗa cike da takaici. Umma ta ce, "To bari na shiga ciki, idan kun gama ki yi mini magana kafin ya tafi." Mintuna kamar 2 babu wanda ya yi magana, zuwa can sai ya nisa tare da cewa, "Yaya makaranta? Yaushe za ku fara jarabawar ƙarshe ta kammalawa?" "Ba a sanar ba," ta ba shi amsa a gajarce. "Kafin ku fara ɗin ki sanar da ni duk abin da ake buƙata." Ba laifi hirar tasu. Takan amsa masa wata maganar, wata kuma ba ta tanka masa. Jim kaɗan ya ce wa Awa Umma magana zai tafi. A ƙufule ta miƙe ta nufi wajen Umma. "Ya ce zai tafi," ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Ta fito ta shige ɗakinta. Da sauri Umma ta fito falo cike da fara'a ta ce, "Alhaji, har tafiya za ka yi da wuri haka?" Kansa sunkuye ya ce, "Eh, wallahi akwai wani taro da zan halarta ne." "To masha Allah, dama ina son na faɗa maka idan za ka turo babu matsala. Wannan karatun ba dole sai ta gama shi ba, ko tana gidanka ne ta ƙarasa." Cike da farin ciki ya ce, "To baba, ba damuwa, insha Allah zan turo sai a yi magana gaba ɗaya." "Yauwa, kuma koyaushe ma kake so a ɗaura auren sai a yi, ko da a ƙasa da wata ɗaya ne. Allah ya sa alkhairi, an gode." "Amin baba, ai ni ne da godiya. Allah ya ƙara girma." Wasu daman kuɗaɗe ne masu yawa ya zaro daga aljihun babbar rigarsa ya ajiye a gabanta. Sannan ya miƙe ya fice ransa fes, tamkar an yi masa albishir da gidan tsira. Don haka tun da akan hanya ya fara tsara yadda yake so abubuwan su kasance, kamar yadda Umma ta buƙaci a yi bikin da wuri. Makonni 2 kacal aka tsayar da kuma ya amince zai yi mata kayan ɗaki duka. Baya buƙatar komi sai ita ɗin. Nan fa ya zuge baki lalitarsa, Umma ta riƙe zugar madara naira. Aka yi bikin Zaliha tare da wani aka yi bikin Zaliha. Ta tare a wani katafaren gidansa da ke rukunin gidaje na unguwar. Ya tsaru da yawa da darajar gidan ta ninka wanda matasan ke ciki mutum uku. Bai haɗa ta da su ba. Mako guda da tarewa amma sam ta ƙi yarda ko abinci su ci tare bare ya kasance ta mu'amalar aure ta gifta a tsakaninsu. Ya yi rarrashi da ban baki amma fur ta ƙi, kullum cikin kuka take. Da abin ya ishe shi sai ya yanki ƙafa ya kai ƙararta wajen Umma. Haƙuri ta bashi tare da tausar ƙirji. Bayan wani mako guda bata sauya zani ba, babu abin da ya canza, ita kaɗai ita takaici take. Zance dai Zaliha ta shafe wata guda cir a gidansa ba tare da ta kalla ko da ƙafarsa ba. Wannan shi ake cewa ga goshi ga kwanan yunwa, ga biki zuwa amma babu zanin ɗaurawa, ga abinci amma ya gagara ciyuwa. Da ya ga abin ba na ƙara ba ne, wai kukan aure da salati, sai ya sake komawa wajen uwar domin a ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ƙorafin ya sake yi mata a karo na biyu. Haƙurƙurarta da ta yi ta yi shi ne ta ƙara ba shi haƙuri tare da yi masa alƙawarin za ta je har gidan ta same ta, ta ja mata kunne. Washegari da hantsi Umma ta shirya ta yi gidan Zaliha ta tsinke. Kai tsaye ta shiga ta iske ta a kwance akan kujera a falo, ta gaishe ta cikin ladabi da girmamawa sannan ta nufi kicin ta kawo mata abinci. "Ba wannan ba ne ya kawo ni, wato ke ba a isa da ke ba, kin fi ƙarfin mutane ko? Tun da kika zo gidan nan mutumin nan yake kai min ƙorafin ki, kin ƙi ki canza. To tun da haka kika ce za ki yi, bari na kashe.
Bari na kashe ki kowa ma ya huta da baƙin ciki. Tana gama maganar ta miƙe ta zaro lafceciyar wuƙa daga cikin hijabinta ta yi kan Zaliha ta kafta mata a ƙahon zuci. Firgigit Zaliha ta farka tare da faɗin "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙirjinta sai dukan uku-uku yake, tana waige-waige tana ƙarewa ɗakin kallo. Nannauyan numfashi ta sauke. Kimanin mintuna 5 tana wannan yanayi na firgita, tana jinjina wannan mummunan mafarki da ta yi. Addu'ar neman tsarin Allah ta yi daga sharrin da ke ƙunshe cikin mafarkin. Tana gama addu'ar ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ɗakin Umma ta ganta ba tsakar gidan ta fito ta iske ta tana 'yan aikace-aikace. Kamar ta sanar da ita labarin mafarkin, sai kuma ta tuna ba wani zaman daɗi suke ba. Don haka sai ta bar abin a zuciyarta. Ta kawo yanzu dai a iya cewa zulumi da ɓacin rai sun fara samun muhalli a zuciyar Zaliha. Kallo ɗaya ya isa ya labartar maka lallai yarinya na cikin damuwa, musamman ga wanda ya san ta a baya, kasancewarta mai fara'a da yawan murmushi. To sai dai a halin yanzu waɗannan siffofi sun fara raguwa a tare da ita. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ta fara rama ta lalace. Tunanin safe daban na maraice daban. Yini biyu hutun ƙarshen mako da ake ciki. Sam bata je makarantar Islamiyya ba sai ta asuba kawai. Sannan kuma ta rufe wayarta gaba ɗaya. Dalili ya sa hankalin Yaya Abdul ya ƙara tashi kenan. A koda yaushe Jamila tana faɗa masa suna haɗuwa da asuba. Duk da haka ya sha alwashin idan har Litinin ta zo bata je boko ba, to ya zama tilas ya je gidan ya ji ba'asin rashin zuwan nata. Washegari Litinin ta shirya, suna gama karin safe ta karɓa ta fice. "Umma, zan tafi. Ki duba kan firij akwai kuɗi, ki ɗauka wanda zai ishe ki, sai kin dawo. Allah ya tsare." Umma ta faɗa ba tare da ta dube ta ba. Naira 50 kawai ta ɗauka, ita ma don kada ta fita ba komai a hannunta ne. Haka dai zaman nasu ya sauya, kowa baya son haɗa ido da kowa. Ita dai Umma haushi ne ya hana ta ta sakar mata fuska. Ita kuma Zaliha maganar zuwa wajen bokan nan ne take ta ji ta ce ta tsaya mata a rai. Yanzu mahaifiyata ce wace ce ta tsugunna ta haife ni take zuwa wajen boka? Shin yaushe Umma ta san wannan mummunar hanya mai halakarwa? Tambayoyin da ke yawon taso mata kenan, kuma har yanzu ta gaza tantance amsoshin da tunaninta ke tafiya. Shin son abin duniya ne ko kuma dai ruɗin shaiɗan ne? A koda yaushe ta yi wannan tunanin takan rufe da yin addu'a ga mahaifiyar tata, Allah ya ganar da ita hanya madaidaiciya. Laifi ta yi, laifin da ya yi a baya kuma ya shafe matansu. A makaranta ma haka yanayin nata ya kasance, ba wani kuzari da alwashi da walwala. Lokacin da suka fito tare suka nufi wajen ɗan lambu na cikin makarantar, ƙawarta Hamida Ibrahim take tambayar ta, "Wai ni kuwa lafiya kike? Naga kamar kin rame kuma babu walwala a tare da ke." Dogon numfashi ta ja kafin ta ƙara sauke shi, ajiyar zuciya ta kubce mata. "Ikon Allah, me ke damun ki haka har kike ajiyar zuciya?" Cikin muryar da kuka ke son kubcewa ta ce, Watan jarabawa ta ya kama, kawai ku taya ni da addu'a, na shiga wani halin tsaka mai wuya. Fatan da za ku yi min, Allah ya bani ikon cin wannan jarabawa. Subhanallahi. Cikin yanayin tashin hankali Hamida ta ce, "Subhanallahi, me ke faruwa ne? Ki yi mini bayani yadda zan fahimta. Wani abu ne ya faru a gidan?" Kuka da take tattalin kada ya bayyana ya kubce mata, cikinsa ta riƙe cewa, "Me yake faruwa ne? Ki sanar da ni mana." Umma Umma ta ce dole na rabu da Yaya Abdul. Saboda wani mutum ya fara zuwa wajena, kasancewar na ƙi sauraron sa shine har wata ƙawarta ta ja ta wajen 'yan tsibbu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Umma ce da kanta takan je wajen masu da'awar sanin gaibu? Allah ya yafe mata. To me yayi zafi haka? Abin da ya tsaya mini a rai kenan. Na rasa me ya rufe mata ido har take neman halaka rayuwarta. Na sha kuka sosai daren jiya da shekaran jiya, gaza bacci na yi. Duk lokacin da na tuno yadda na ji suna tattaunawa da ƙawar tata a waya cewa za su sake komawa, bana sanin hawaye yana cike da idona, sai dai na ji ɗuminsa yana sauka bisa kuncina. Kuka ne ya sake cin ƙarfinta, a tilas ta yi shiru. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, wannan al'amarin addu'a kawai yake buƙata. Sannan a hankali cikin dabara ki faɗar da Umma, ki ja hankalinta ta hanyar da ta dace. Amma Abba bai sani ba ko? Bai sani ta je wajen boka ba, amma ya san da maganar shi wancan mutumin. Kai, amma abin babu daɗi. Ko da ma auren dole bai haifar da komai ba sai ɗimbin nadama, ba tare bare yanzu da ilimi ya yawaita. Shi Yaya Abdul ya san mutumin ne yana zuwa wajenki? Bai sani ba, da yake dududu bai fi sati 2 da fara zuwa ba. Cikin tsantsar nuna kulawa Hamida ta riƙa kwantar mata da hankali. Daga ƙarshe ta rufe da faɗin komai muƙaddari ne daga Ubangiji, abin da Allah ya tsara shi ne zai tabbata. Wannan abu ba lallai ne ya zo yadda Umma take so ba. Allah ya riga ya tsara miki komai na rayuwarki. Bawa baya taɓa kaucewa ƙaddararsa. Fatanmu dai shine ƙaddarar ta zamo kyakkyawa. Ki saki ranki. Yawan tunani ma bashi da amfani. Sannan kuma zan ja kunnenki, ba don hakan ya kasance halinki ba, kada ki kuskura shaiɗan ya sa ki ɓata wa Umma rai akan wani abu. Addu'a zaki lazumta har Ubangiji ya kawo miki sauƙi. Ɗauki. Babu halin da bawa zai kasance a ciki face da sanin wanda ya ƙage shi. Idan bawan nan ya ƙasƙantar da kai ya risinawa Allah matuƙar risinawa, ya roƙe shi mafita, to babu shakka zai taimake shi matuƙar taimakawa. Ko da bai ɗauke masa dukan damuwar ba, zai rage masa kaso mafi yawa. Allah ya yi mana jagora. Wannan doguwar nasiha ta ratsa jikin Zaliha sosai, har ta ɗan samu sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Lokacin 9 ta ƙare, suka koma aji aka ci gaba da darasi. Har yanzu Yaya Abdul bai ganta ba, bai shigo ajin su ba, kasancewar ba ajin su yake jadawalin karatu yau ba. Haka nan lokacin da aka fita 9 bai zauna a makaranta ba. To bisa al'ada, kamar yadda suka saba kullum idan an tashi daga makaranta takan jira Yaya Abdul ɗin ya rako ta. Idan ta fito takan tsaya a waje 'yan mintuna kamar 5 har cunkoson ɗalibai ya ragu sannan ya fito. Tana tsaye kuwa sai gashi ya iso da murmushi kwance a fuskarsa ya ce, "Gimbiya sarautar mata, kwana biyu mulki ne ya motsa aka kashe mana waya kuma ba a neme mu ba." Cikin ƙoƙarinta na mayar masa da martanin murmushi da yake mata ta ce, "Ina yini?" Duk ƙoƙarin da ta yi na ɓoye damuwarta da ta samu gurbi a ranta sai da ya fahimta. Don haka sai yanayinsa ya sauya ya ce, "Me ya same ki? Me ke damun ki?" Shiru ta yi bata ba sa amsa ba, cikin ƙosawa da son sanin me ya samu gimbiyar tasa. A ƙanƙanin lokaci har ta sauya haka. Ya sake cewa, "Tabbas ba lafiya ba, wani abun na damun ki, ko baki da lafiya ne?" Sunkuyar da kai ta yi, ta rasa wace amsa za ta bashi. A gefe guda kuma zuciyarta na tuƙuƙi, kuka ne yake son subce mata. "Magana nake yi kin yi shiru kina ji na. Tunda na kira waya kwana biyu na ji shiru, zuciyata ta fara ƙista mini ƙila wata matsala ce. Ki yi haƙuri, abin da ya sa ban zo ba wata daura ce ta zo cikin gaggawa aka tura ni can ƙasar Nijar. Sai daren jiya misalin ƙarfe 12 na iso gida." Duk jarumtar da take na hana hawayenta tururuwa a kan idanunta su fito, lamarin ya gagara. Saukarsa ta ji a kan kuncinta, a dabarbarce don kada ya gani ta share tare da ƙwayar Murya ta ce, "Ka yi haƙuri, na ɓata maka rai kana magana na yi shiru. Ba wannan na tambaye ki ba, me ya same ki?" Shiru ta sake yi ba tare da ta ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, "Kuka fa kike, yi haƙuri yi yanzu. Yanzu dama akwai abin da zaki iya ɓoye mini? Kuma har na riƙa tambayar ki ki faɗa mini? Kada ki yarda zuciya ta fara hasaso min rashin yarda ne yasa kika kasa faɗa min." Cikin kakkausar harshe ya yi wannan magana. Murya a raunane ta ce, "Wani ne yake shirin wargaza mini rayuwa, ya raba ni da farin ciki da na jima ina tattali da burin dawwama a cikinsa har numfashina na ƙarshe zai fita." Kukan da ya zo mata ƙahon zuciya tokare ya kubce mata da ƙarfi har da sauti mai tsananin taɓa zuciya. Kukan nata ya yi masifar taɓa ransa. Tsananin ƙuna ya yi jin ƙirjinsa na yi. A hankali ya riƙa maimaita faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," duk da cewa a ƙudundune ta bashi a maganar. Ya fahimci komai kuma ya tabbata wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Shi kansa ya shaƙu da ita, yana ƙaunar ta a ransa, ita yake wa dukkan wani tanadi da wahala idan ya rasa ta ya yake jin wani farin ciki a ransa. Ita kaɗai yake son a matsayin wacce Allah ya ƙaddara ta zama matarsa. Ita ce mace ta farko da ya taɓa kalla har ya ji ta dace ta zama uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa, wadda wannan ɗan littafi ya yi kaɗan ya bayyana yadda masoya suke tsarawa kansu kyakkyawar rayuwa, suke fatan Allah ya tabbatar musu. To sai dai ga wata jarabawar nan daga Allah tana shirin samun su. Dan lokaci mai tsayi suka yi babu abin da suka ji sai sautin shashsheƙar kukan Zaliha. Nisawa ya yi tare da cewa, "Ya isa haka, ki daina kuka. Mu tafi." Ta sake sauke ajiyar zuciya ta share hawayenta sannan suka tafi. Suna fara tafiya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, idan an jima da dare zan zo." "To," kawai ta ce kafin su isa inda za su rabu. Ta ɗan daidaita yanayinta, sai dai idanuwanta sun yi jajir sun kumbura kaɗan. Suna isa wajen ta ce, "Idan ka zo ka yi mini waya." "Babu damuwa," ya amsa tare da juyawa. "Idan na zo na kira ta." Wannan maganar ta sa ya fara hasaso ko matsalar daga iyayenta ne, kuma babu shakka daga wajen Umma ne. Mu kasance a kashi na 6 insha Allah.